Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zahara, wata tankar yaƙi ta Isra'ila ta hallaka wasu Falasɗinawa biyu a yammacin birnin Rafa da ke kudancin Gaza jiya Alhamis. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce kwanan nan zai tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin. Sannan 'yan majalisar dokokin tarayyar Amurka sun gabatar da wani ƙuduri na bai ɗaya jiya Alhamis wanda zai soke alfarmar da aka yi ma China a tsarin kasuwanci da Amurka.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar kamfanin haƙar ma'adanai mallakar Faransa Orano ya sake maka gwamnatin mulkin sojin Nijar ƙara a gaban kotu kan takaddamar da ke tsakanin su bayan da gwamnatin Nijar ɗin ta soke lasisin kamfanin a watan Disamba bara.
Kamfanin Orano abin da ya kuntun shi wani hakki gare shi musamman ga arzikin na ƙasar Nijar. Kamun ta nemi hakkinta, ita ta ba da hakkin talakan Nijar a sanadiyyar wanga aikin na Orano.
Sannan biyo bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na ficewar Amurkan daga Hukumar Lafiya ta Duniya. Haka zalika ana sa ran Amurka za ta rage kuɗaɗen tallafin da take baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna tafa da rahoton. Bayan nan Isa Lawal Ikara zai shigo da shirin Manuniya, kuma a yau shirin ya jiyo ra'ayoyin 'yan ƙasashen Afirka kan sabon shugaban na Amurka Donald Trump da kuma maganar noma da man fetur a Najeriya. Sai kuma nasiha daga malamai albarkacin wannan babbar rana ta Juma'a. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurara labaran. Wata tankar yaƙi ta Isra'ila ta hallaka wasu Falasɗinawa biyu a yammacin birnin Rafa da ke kudancin Gaza jiya Alhamis, a cewar hukumar sintirin farar hula ta yankin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana nazarin harin bisa ga wasu rahotannin kafafen labarai. Rafa dai na daura da kan iyakar Masar. Wannan hari dai na zuwa ne a 'yan kwanaki da fara aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da ta fara aiki ranar Lahadi tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas, wadda ake kyautata zaton za ta yi akalla makonni 6 tana aiki. Jiya Alhamis ɗin har ila yau, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe wasu mambobin ƙungiya mai da'awar jihadi waɗanda ke da hannu a wani mummunan harin da aka kai kan wata motar bas a yammacin kogin Jordan a farkon wannan watan. Jiya Alhamis, shugaban Amurka Donald Trump ya ce kwanan nan zai tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin don ya yi ƙoƙarin matsa ma shugaban na Rasha ya kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe shekaru kusan 3 yana yi kan makwabciyar ƙasa Ukraine. Miliyoyin rayuka sun salwanta, wannan mummunan yaƙi ne. Abinda Trump ya faɗa kenan ta kafar bidiyo daga Washington ga jagororin kamfanoni da ke taron ƙasa da ƙasa kan tattalin arziki a Davos, Switzerland. Ya ƙara da cewa Ukraine ta yi shirin sasantawa duk da yake ba a yi shelar shirin fara tattaunawa ba. Ya ce wannan wani yaƙi ne wanda tun asali bai ma kamata a ce an fara shi ba. 'Yan majalisar dokokin tarayyar Amurka sun gabatar da wani ƙuduri na bai ɗaya jiya Alhamis wanda zai soke alfarmar da aka yi ma China a tsarin kasuwanci da Amurka, wanda zai kawo ƙarshen rangwamen haraji, wato de minimis, kan ƙananan kayayyakin da China ke shigowa da su. Wannan ƙudurin doka, wanda ciyaman ɗin kwamitin majalisar wakilai kan harkokin China ɗan Republican John Moolenaar ya gabatar, na zuwa ne bayan da shugaba Donald Trump ya fitar da wani ɗan rubutaccen saƙo ranar Litini mai buƙatar manyan jami'an gwamnatinsa su yi nazarin ƙudurin doka kan wani matsayi na dindindin da aka baiwa China, PNTR a taƙaice, a hulɗar kasuwancinta da Amurka. A shekara ta dubi ne Majalisar Dokokin Tarayyar Amurka ta amince da baiwa China wannan matsayi na PNTR, wanda har ma ya bata damar shiga ƙungiyar cinikayya ta duniya WTO. To amma Amurka ta yi ta bankaɗo wasu coge da gwamnatin China ke yi a tsarin tattalin arzikin ƙasar, ciki har da sassauci mai yawa da take baiwa wasu muhimman kamfanoni a ƙasar waɗanda ke kaiwa ga saba ma ƙa'idar wannan cinikayya ta duniya.
Gaba kaɗan a cikin shirin, Ibrahim Ka-Almasih Garba zai sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. Yanzu bari mu shiga babin rahotannin namu. Kamfanin haƙar ma'adanai mallakar Faransa Orano ya sake maka gwamnatin mulkin sojin Nijar a gaban kotu kan takaddamar da ke tsakanin su game da haƙar ma'adanan a arewacin ƙasar, bayan da gwamnatin Nijar ɗin ta soke wa kamfanin lasisin haƙo makamashin uranium a watan Disamba bara. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A cikin wata sanarwa ce dai da kamfanin Orano mallakar ƙasar Faransa ya sanar da sake maka gwamnatin Nijar a gaban kotun bisa da baye-bayen da ya ce gwamnatin Nijar kin ta yi masa a harkar kasuwancin ma'adanan da yake haƙowa, wanda ya jefa mahaƙar Somayar da ke arewacin Nijar a cikin mummunan yanayi na rashin kuɗi tare da haddasa masa asara mai yawa. Matakin dai na zuwa ne bayan korar ƙarar da Oranan ya shigar kan gwamnatin Nijar a watan Disambar shekarar da ta gabata kan ƙwace masa lasisin haƙo uranium a mahaƙar Imuraren. To sai dai da yake tsokaci, Ilyasu Bubakar, mamba a ƙungiyar da ke sa ido kan yadda ake haƙo ma'adinan ƙarƙashin ƙasa a Nijar, na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta tanadi ƙwararrun masana da kuma waɗanda za su shigar mata a gaban kotun.
Ƙasar Nijar ya kamata ɗauki masana ƙwararri ta wannan fanni wanda za su zawa a can su kai hujjoji masu gamsawa, don sabida a can ma a wajen mashara'anta za mu samu galaba a kansu. Amma abu ne wanda kun san su, abu ne wanda sun jima suna cikin shi, kuma mutane ne masu ɗan karan hali. Kenan za a bi sau da ƙafa, ko waɗanda za a ɗauka wurin aikin ya zan mutane ne wanda an yarda da aƙidodinsu, tunda mutane ne masu ɗan karan ɗimbin kuɗi, suna iya saya waɗanda ma za a ɗauka su yi aiki. Kenan sai a yi taka tsantsan ta waɗanda za a ɗauka su yi mu wannan aiki, ya zan mutane ne wanda ba su da kwaɗai, zan mutane ne wanda ba a iya sayan su da kuɗi.
A wannan karan kamfanin ya shigar da karar ne a gaban cibiyar da ke warware saɓani da zuba jari da ake kira CIRDI, inda yake neman a biya shi diya daidai da asarar da ya tafka a mahaƙar uranium ɗin da ke arewacin Nijar. To sai dai a nasu ɓangare ƙungiyoyin fararen fulla a Nijar ɗin na ganin kamfanin Oranan ne ya kamata ya biya diyyar ɓarnar da yi wa al'umma na zuba musu guba da ta haddasa musu cututtuka na tsawon shekaru masu yawa. Muhammad Abubakar ɗan ƙungiyar farar fulla ne a Agadez.
Kamfanin Orano abin da ya kuntun shi wani hakki gare shi musamman ga arzikin na ƙasar Nijar. Kamun ta nemi hakkinta, ita ta ba da hakkin talakan Nijar wa'anda ya kiyo in ka je ka gan su abin tausayi ne a sanadiyyar wanga aikin na Orano, daga su haɗiyansu cikin wani hali wanda yake bai dace ba, tunda lafiyar su ta galabaita, ta wahalta. Gwamnatin Nijar ya jajirce abin da zan hakkin Nijar ya tsaye tsewar daka ya maido ma 'yan Nijar hakkin su. Yanzu ma dai shure-shure bai hana mutuwa, yanzu ma faɗuwar zasi.
To sai dai wasu 'yan Nijar ƙin na ganin abu hanyoyin sulhu domin warware rikicin cikin ruwan sanyi yadda kowane ɓangare zai amfana. Malam Muhammad yana daga cikin masu wannan ra'ayin.
Abin da ya kamata gwamnati ya kamata ya kiri wannan kamfani na Orano su zamana ta inta, ya kamata a daidaita lamarin ga yadda kowa zai amfana da juna. Gwamnati shi kiro su a zamana bisa tabil a daidaita komi da komi, sake yarjejeniya yadda kowa zai amfani da kowa, yadda ƙasa a fidda mata kasanta, a fidda wa nasu kaso. Hakan gaba za a haifar da ɗa mai ido ba. Ya kamata a hau tabar a yi maslaha.
Kawo yanzu dai gwamnatin Nijar kin bata ce komai ba game da wannan sabuwar takaddamar da ta kunno kai. To sai dai da yawa daga cikin 'yan Nijar kin sun zuba ido su ga yadda za ta kaya a gaban kotun tsakanin Orano da gwamnatin Nijar, yayin da rahotanni ke cewa wannan ita ce hayya guda tilo da ya rage wa Orano domin a bi masa hakkokinsa bayan da ya kasa cimma nasara ta hanyoyin sulhu. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari ci gaban labaran duniya.
To Zahara, Lebanon wadda ta gurgunce a siyasance na tsawon sama da shekaru 2, yanzu mutanenta na kallafa ransu kan sabon shugaba Joseph Aoun, wani tsohon kwamandan soji wanda ya yi alkawarin kawo ƙarshen rashin kwanciyar hankali a ƙasar. Da yawansu ma sun yi fatan dawowar shugaban Amurka Donald Trump bisa gadon mulki, wanda ya yi tasiri wajen cimma tsagaita wuta da aka yi da Isra'ila, wanda ya kawo kwanciyar hankalin da aka daɗe ba a samu ba. Zaben Janar Joseph Aoun a Lebanon ya kawo ƙarshen shafe shekaru fiye da 2 da aka yi babu shugaba. Da dama na ganin Hezbollah da mukarrabanta ne umul aba'isin kasa ciki wannan matsayin, inda suka yi taƙin duk wani ɗan takarar da ba zai bi ra'ayinsu ba. Sybil Ricks, daraktar manufofin jama'a ƙungiyar Kulana Irada, ta ce.
It's a fact that the election of Joseph Aoun is the direct
Ta ce tabbatacce ne cewa zaɓen Joseph Aoun Na da nasaba kai tsaye da galabar da aka yi kan Hezbollah. A ƙarshe, 'yan kwana-kwana a kudancin California sun ci gaba da tunkarar wutar daji nan da can jiya Alhamis a yanayi mai cike da iska da kuma busasshiyar ƙasa. Gobarar Hex Fire da ta ɓarke a tsaunukan arewa maso yammacin Los Angeles daura da Castaic Lake ranar Laraba ta sa hukumomi sun yi gargaɗi ga mutane sama da 50,000 da su tashi. An kuma bai ma mutanen da ke kusa da wutar ta Hex Fire shawarwari kan yadda za su ɓullo ma hayaƙi da kuma ƙurar da iska ke kaɗowa. Hayaƙi da toka na iya illa ga kowa, hatta waɗanda ke da lafiya, a cewar Dr. Mantu Davis.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Biyo bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi cewa Amurka ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya, to ana sa ran Amurkan za ta rage kuɗaɗen tallafi da take baiwa wasu hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ma, ciki har da na ficewar Amurka daga yarjejeniyar Paris ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma yarjejeniyar yanayi ta ƙasa da ƙasa. Wakiliyar Muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara, na ɗauke da rahoton.
Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fuskanci yanayin rashin kuɗi idan Amurka ta janye daga alkawuran ƙasa da ƙasa, ciki har da kasancewarta mamba a Hukumar Lafiya ta Duniya.
Mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya, Tarik Jasarevic, ya ce.
It was 18% of the budget in 2023.
Kusan kashi 18 cikin 100 na kasafin kuɗin shekarar 2023 fa kenan, kuma kamar yadda na faɗa, Amurka ce ƙasar da ta fi kowace bayar da tallafin.
And as I said, the US is the largest single donor.
A ranar farko da ya hau kan karagar mulki a ranar Litinin, Shugaba Donald Trump ya rattaba hannu kan wasu umarnin zartarwa, ciki har da na ficewar Amurka daga yarjejeniyar Paris ta Majalisar Ɗinkin Duniya da yarjejeniyar yanayi ta ƙasa da ƙasa.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce.
The United States will not sabotage our own industries.
Amurka ba za ta bari masana'antunmu su lalace ba, yayin da China ke gurɓata muhalli ba tare da hukunci ba.
Amurka ita ce ƙasa mafi girma a duniya wajen samar da makamashin da ke haifar da ɗumamar yanayi. Har ila yau ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa ba da gudunmawar kuɗi ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da ake zaman tantance ta a Majalisar Dattawan Amurka a Talata, wakiliyar da Trump ya nada a matsayin jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, Elise Stefanik, ta ce hukumar kula da ƙananan yara ta UNICEF da hukumar samar da abinci ta duniya suna da tasiri a hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai kuma za a yanke tallafin da ake baiwa hukumar agaji da ayyuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA da ke taimakawa 'yan gudun hijirar Falasɗinu.
Our tax dollars should not be complicit in propping up entities that are counter to American interests, anti-Semitic, or engaging in fraud, corruption, or terrorism.
Bai kamata mu rinka baiwa ƙungiyoyin da ke saba wa muradun Amurka, masu zamba da cin hanci da rashawa ko ta'addanci kuɗaɗenmu ba. Lokacin da Trump ya rage yawan kuɗaɗen da Amurka take baiwa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2017 a lokacin wa'adinsa na farko, ƙasashen Tarayyar Turai sun ƙara yawan kuɗaɗen da suke badawa, amma yanzu sun mayar da hankali wajen kashe kuɗaɗen kan tsaro don taimakawa Ukraine akan mamayar da Rasha ta yi mata, kuma saboda shakkun da Trump ya yi game da taimakon Kiev.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce.
Now that the new administration in the United States has taken office, it is more important than ever for Europeans, for our two countries, France and Germany, to play their full part in consolidating a united, strong, and sovereign Europe.
Da yake yanzu sabuwar gwamnatin Amurka ta fara aiki, yana da muhimmanci fiye da kowane lokaci a baya ga Turai, ga ƙasashenmu, ga ƙasashen nan namu biyu, wato Faransa da Jamus, su taka rawar gani wajen tabbatar da haɗin kan Turai da kuma ƙwaƙƙwaran 'yancin kan Turan.
A halin da ake ciki, da wuya China ta faɗaɗa tallafin da take bawa Majalisar Ɗinkin Duniya. Richard Gowan, daraktan Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙungiyar rikici ta duniya ta Skype, ya bayyana cewa.
Chinese officials are also realistic that they're, you know, Their country is facing some economic headwinds and they don't have lots of spare money to throw around.
Jami'an China sun nuna cewa ƙasarsu na fuskantar wasu ƙalubalen tattalin arziki, kuma ba su da ɗimbin kuɗaɗen da za su iya bayarwa.
So I'm afraid that there is no obvious alternative funder for the UN.
Don haka ina fargabar cewa babu wata ƙasa mai ba da tallafi da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta dogara da ita.
Wannan shine karo na biyu da Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar Paris ta 2015, wanda ke da nufin kiyaye ɗumamar yanayi daga matakan masana'antu ta hanyar yanke iska mai ɗumama yanayi. Masu sharhi sun ce sauya matsayin Amurka na iya sa wasu ƙasashen su ɗauki alkawuran kare yanayi da mahimmanci.
To madalla. Kada dai a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba.
Manuniya. Da sannu-sannu dai mahukunta a Najeriya na ci gaba da mai da hankali akan wadata ƙasa da abinci.
Abin da muke tunani, in Allah ya yarda, jihar Jigawa za ta ba da kashi 30 na shinkafar da za a ci a Najeriya.
In gaskiya aka yi so kuma ana so budget da zai aiki saboda kawo da yunwa, a gyara budget ɗin nan, a ƙara mata kuɗi.
Game da hawa da saukar farashin mai a Najeriya kuwa, masu tsaki ne ke cewa gwamnati ce kawai ba ta son ganin ta yi wa 'yan ƙasar ta sassauci.
Gwamnati da take kan mulki yanzu ba ta da wani tunani na ta sake koma a yi wa ɗan ƙasa tallafi akan abin da ya shafi mai, amma za ta iya ba tare da ta yi asara.
Kasashen Ghana da Nijar kuwa cewa suke suna da babban burin samun taimakon tabbatar da ana tare daga shugaba Donald Trump ɗin da ya kama ragamar shugabanci.
Amurka na taimaka ma Ghana kan yaƙin ta'addanci.
Abin da muke dako ga wannan sabon shugaban ƙasa a ƙasarmu ta Nijar shine mu samu hulɗa kyakkyawa da Amurka.
Waɗannan faso mun muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wani lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan baje bayanai babu muzanci. Shiri na 205 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da ke jirge jawabi cikin harshen Hausar da babu ha'inci. Ha'incin kuma shine gwamna Umar Namadin jihar Jigawa ya ce za su tabbatar da sun tunkuɗe don haɓaka harkar noma da samar da isasshen abinci ta yadda babu wani dogon turanci.
Mun kafa santoci guda 60 a jihar nan. Kowace mazaɓar ɗan majalisa da take jihar nan akwai santa guda biyu da aka ba. Kuma kowace santa za a kai mata tantan guda biyar, za a kai mata injin casa guda biyu da abun shuka da abun feshi da dukkan kayan noma da kake tsammani za a kai a kowace santa. Duk wani mutumin da yake jihar Jigawa zai iya zuwa ya ba da kuɗi a masa haya, kuma za mu yi shi a cikin rahusa inda talaka domin dan su aka yi dama. So a bisa tsarinmu da tunaninmu, jihar Jigawa a zuwa wani lokaci mai zuwa, yanzu dai mu ne jiha ta farko wadda suka fi kowace jiha noman zo, mu ne jiha da muka fi kowace jiha noman riɗi, mu ne jihar da muka fi kowace jiha noman alkama, kuma mu ne na biyu a noman shinkafa. So abin da muke tunani, in Allah ya yarda, jihar Jigawa za ta ba da kashi 30 na shinkafar da za a ci a Najeriya zuwa wani lokaci insha Allah. Haka zalika muna tunanin jihar Jigawa za ta iya ba da kashi 40 zuwa 50 na alkama da ake buƙata a Najeriya.
Sai dai shi shugaban kwamitin kula da ma'aikatar ayyukan noma a majalisar da jan tare Najeriya, Sanata Salihu Mustapha, cewa yake kankantar kuɗin da aka ware wa harkar noma cikin kasafin kuɗin wannan shekara alama ce da ke nuna cewa gwamnati ta gaza baiwa harkar noman muhimmanci.
Budget da shugaban kasa ya kawo mana na shekarar 2025 ɗin nan, in gaskiya aka yi so kuma ana so budget da zai aiki saboda kawo da yunwa, a gyara budget ɗin nan, a ƙara mata kuɗi. Domin in kuka tuna shekara da ya wuce, budget da aka kawo a percentage ɗinta ya zama wajen 4 point something percent na annual budget ɗin. So mun lura wai budget da aka kawo wannan shekarar, maimako a samu ƙari, ta ɗan samu ɗan raguwa a ciki. Shi yasa muka ce dole a duba hanyoyin da za a Taimaka a gawai wannan budget at least a ce an ƙara zuwa gaba, domin kar ku manta Nigeria tana cikin ƙasashen da yake wai sun sa hannu a wata agreement da aka ce kowane kasa ta samu ta dinga ware 10% din annual budget ɗinta ma harkar noma. Shi yasa muka ja hankalin ita gwamnati, dole a sake duba wannan budget din saboda ita harkar noma ta samu biyan bukatanta.
Game da maganar farashin mai a Najeriya kuwa, mataimakin shugaban ƙungiyar masu motocin dakon mai a Najeriya reshen arewa maso yamma, Alhaji Sani Idi Dan Fulani ne ke cewa gwamnati dai za ta iya saida wa talaka mai a farashi mai sauƙi idan dai za a tsaida adalci.
Gwamnati da take kan mulki yanzu ba ta da wani tunani na ta sake koma a yi wa ɗan ƙasa tallafi akan abin da ya shafi mai, amma za ta iya ba tare da ta yi asara. A cikin gangan mai da ake haƙowa akwai wani adadi wanda ake warewa, wannan na cikin ƙasa ne. In aka ce ok, yau Dangote gashi nan, sai a biya kuɗin haƙowa da kuɗin tacewa, shikenan sai a sai da mutane jama'a man a wannan farashin.
Bana an ce an yi bajet ɗin wannan shekara ta 2025 za a dinga haƙar gangar mai miliyan 2. Kamar kana cewa daga cikin wannan adadi a ware wani alƙalam
Akwai ne, ba wai a ware ba ne, a cikin wannan adadin akwai na cikin ƙasa.
A bisa doka.
Eh, amma da yake da lokacin da ba refineries masu aiki, gaba ɗaya ake hankaɗa shi. Shi ne kaji watannin baya ake cewa a ba da mai da naira, a saida da naira. Wannan man ne wannan wanda ake haƙowa da 'yan ƙasa ɗin, ba wancan ɗaya da ake ɓangaren da ake Ake fitarwa neman kuɗi, ba wannan ba ne, wancan ba zai taɓu ba.
Na sayarwa ba.
Wannan saboda buƙatar cikin gida ne, ko a sai da shi da arha ko da tsada, wannan dai buƙatar cikin gida ne.
Su kuwa masana harkokin tsaro da hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa irin su Malam Irbad Ibrahim na Ghana cewa suke zuwan shugaba Donald Trump a karo na biyu zai ƙara ƙarfafawa ƙasashen biyu zumunci.
Kan lamarin tsaro akwai kwararren alaka tsakanin Ghana da Amurka. Domin ita Ghana tana samun tallafi a gun Amurka kan lamarin tsaro. Suna turo mana masu horo, haka kuma akwai jami'a da aka buɗe ta na Kofi Annan International Peacekeeping Training Center. Saboda shi zaka ga agaji na fitowa a gun Amurka. Sannan na biyu, na yau da kullum Amurka na taimaka ma Ghana kan yaƙin ta'addanci. Saboda wasu matasanmu nan, wani lokaci ma wani talibin jami'a a Ghana ya je ya joining irin ƙungiyoyin da ke yaki-yaki aka kasan waje. To akwai wasu lamuran da suka shafi tsaro da ita Amurka ke taka kafan Ghana ta ce cikin 'ya'yanku ga ɗaya ko biyu dan ga sun je sun samu horo na harba bindiga ko jefa bam da sauransu. Saboda shi alaka ne kan lamarin tsaro, Amurka na turo mana irin motoci da ake buƙata kan da iyakokinmu, hasatan da Burkina Faso, kan da yi Ghana wurin patrol, wurin bincike, kan da yi a yi a kiyaye kasan Ghana da irin hare-hare.
Shi ma dai Malam Abdulmumin Usman na Jamhuriyar Nijar ya ce suna ganin rantsar da sabon shugaba Trump zai ƙara ƙarfafa ƙararin ƙawance tsakanin Nijar da Amurka ta hanyar jakadanci.
Abin da muke dako ga wannan sabon shugaban ƙasa a ƙasarmu ta Nijar shine mu samu hulɗa kyakkyawa da Amurka. Hulɗa wadda ke kyautata diplomasiya da kyautata kuma harkoki na tsaro da